Bismillahirrahmanirrahim. Auren babban mutum. Babi na huɗu. Malam Hadi da sauri ya nufe su sai washe baki yake yana cewa, "Sannunku da zuwa mutanen nan." Aka shiga hotuna, unguwar gaba ɗaya ta cika da jiniya. Sojoji riƙe da bindigu kamar za a fita yaƙi. Alhaji Sa'idu da murmushi ya ba wa Malam Hadi hannu suka yi musabaha. Hannun Malam Hadi sai rawa yake don murna da zumuɗi. Nan suka zazzauna a inda aka tanada don ɗaura auren. Wayarsa ya ciro wacce sai walwali take ya yi wa Zara text kamar haka: "My baby, ina fatan kina lafiya. Yau Allah zai cika mana burinmu. I love you." Nan ya kashe phone ɗin gaba ɗaya aka shiga ɗaurin aure, mutane sai hotuna suke. Zara na zaune fuskar ta ta yi ja ɗaure da towel a jikinta iya cinya, sai kuka take ƙasa-ƙasa. Larai ce da sauran 'yan uwanta sai lallashinta suke akan ta daure ta yi kwalliya mai kyau. Aisha na gefenta ta ce wa Larai, "Amma za mu yi mata yanzu." Larai kallon Aisha ta yi ta ɗan yi fara'a da yake ta san za ta gyara mata 'yarta, ta ce, "To ku daure a yi mata da wuri, ga su can sun zo." Fita suka yi su Larai, Aisha ta rufe ƙofar ta zo suka fara gyara Zara. Abin mamaki gani suka yi kawai ta tsaya ta daina kukan sai ajiyar zuciya da take yi. Daga waje suka ji an ce an ɗaura auren Alhaji Sa'idu, wato Vice President, da Zara Habib akan sadaki naira miliyan 10. Wai Shafi'u, subhanallah. Ni fa daɗina da irin littafin nan, in aka shararo maka wata ƙaryar sai ka kasa barci. Yanzu dai yanda nake karatun nan da daddare, fi sabilillahi ba sai a sani in ta mafarkin miliyan 10 ba. Ni miliyan 1 ma yanzu in aka haɗa ni da ita sai na yi mafarki. Bare miliyan 10 sadaki kaɗai, miliyan 10 a Najeriya. Ai kun san ba ƙaramar mace ba ce. Wai kai, subhanallahi, Zubaida. Allah ya kyauta. Nan aka ɗauki taɓi yayin da wasu ke mamakin adadin sadakinta. Malam Hadi kamar ya suma don daɗi, ji yake kamar ya fi kowa sa'ar haihuwa. Zara na jin haka ta riƙe kanta wanda ke juyawa ta rintsa idonta sai kuka. Kwanciya ta tana birgima sai shure-shure take, su Aisha da Hafsa na riƙe ta. Larai kuwa wata uwar guda ta rangaɗa ita da matan gidan sai barka suke wa juna, sun fita zakka a dangi. Ƙarfe 12 daidai Musayyid ya sauka a airport fuskarsa ɗauke da fara'a. Nan na ga mutane sun baibaye shi suna masa barka da zuwa, yana amsawa cike da kulawa yana raba musu kuɗi. Haka yake a duk sanda ya tafiya ya dawo, da yake sun saba da ma'aikatan. Haka zai ta ba su kuɗi kamar banza. Wani ne ya ce, "Yallaɓai, za mu kai ka ne ko kuwa ka yi waya gida ne?" Musayyid ya cire farin gilas ɗin da ke fuskarsa ya ce, "No, kai ni kawai. Ina so na yi wa momi na surprise ne." Murmushi suka yi dukkaninsu suka ce, "Girman ka ne, yallaɓai." Wayarsa ya ciro, kai tsaye layin Zara ya fara kira, wacce ya mata saving da yarinyar mai ban dariya, amma a kashe. So biyar yana bugawa amma shiru. Suit ɗinsa ta saman na ga ya cire yana furzar da iska alamar bai ji daɗin hakan ba. Ya so ya fara jin muryarta domin ita ce a zuciyarsa, amma hakan bai yiwu ba. Wayar Dad ya buga, ita ma a kashe, kallon sa ya ce, "We can go." Nan wata mota ta faka mai ɗan banzan kyau suka ɗauki hanyar gida.
Bayan an gama ɗaurin auren ne aka shiga gaggaisawa da mutane, yayin da ake raba manyan jakkuna wanda ke ɗauke da manyan goro, biskit da sweet, lemun kwali da kuma shaddoji a cikin kowace jaka. Kowa murna yake, da haka ne suka nemi cewa za su shiga gidan domin a gaisa da iyayen amarya. Ai Malam Hadi da gudu sauri-sauri yana washe baki ya ce, "A bismillah, bismillah, ai gidanku ne nan ranka ya daɗe." Baya ya dawo ya tsaya yayin da yake wa Alhaji Sa'idu da mutanensa nuni da su wuce kan gaba. Mutane da yawa sun gano tsagwaron son kuɗinsa da kwaɗayi ne ya sa shi ma ba da yarinyar ga babban mutum irin Alhaji Sa'id. Murmushi Alhaji Sa'id ya yi ya fara wucewa, yayin da sauran ke take masa baya. Cikin gidan kuwa sai guɗa ake ana Zara ta yi goshin da ba kowacce mace ce ke yi ba, sai mai sa'a a rayuwa. Ƙamshin turare ne mai ƙamshin gaske ya ja hankalinsu, wanda suka yi duba ga hanyar da ƙamshin ke fitowa, sai suka ga ashe ango ne da mutanensa. Nan na ga ikon Allah. Ai gaba ɗaya matan da ke gun ƙasa suka durƙusa kamar masu neman gafara, suna gaida Vice President. Larai ce kan gaba wajen iya durƙusa, sai godiya take masa yayin da shi kuma ya durƙusa cikin girma yana gaida ta da sauran abokan nasa. Cikin rawar murya Larai take amsawa, Malam Hadi kuwa baki ya ƙi rufuwa. Alhaji Sa'idu duba yake ga kowace kusurwar gidan, so yake ya ga Zara amma yana jin kunyar tambaya.
Baba Maryam ce ta lura da hakan ta yi saurin cewa bari a kira amaryar da ƙawayenta. Cikin sauri suka miƙe da Larai suka nufi ɗakin da su Zara ke ciki. Kanta a dafe suka same ta, amma kwalliyar da Aisha suka yi mata yana nan, sai dai idonta da ya yi ja alamun har ta gaji da kukan da take yi. Larai ce ta fara shiga nan ta iske su suna ta kwalliya da fesa turaruka. Larai da Baba Maryam suka washe baki. Larai ta ce, "Yauwa, ku daɗa gyaggyarawa, ga ƙusoshin gwamnati can a farfajiyar, ko kuma Allah ya ci da ku ku yi mana kamun babban kifi." Gaba ɗaya 'yan matan suka sa dariya. Aisha ko ta fara babu fara'a a fuskarta bare Zara da ko ɗago kai ba ta yi ba. Larai ta ce, "Maza ku tashi mu je, ke ma har da ke, ga angon can na son ganin ki." Zara mutsi-mutsi kawai take da bakinta, ita haka take, a duk sanda abu bai mata daɗi ba sai ta yi mutsi-mutsi da baki, wanda ita kanta bata san dalili ba. Larai ce ta ƙara feshe ta da turare gami da ƙara mata wata fauda a fuskarta, nan ko ta yi wani kyau, don can ɗin ita mai kyan ce. Hannu ta kama ta suka fito da sauran 'yan matan, har da Aisha. Tun daga nesa ya kafe ta da ido ko ƙiftawa ba ya yi, yayin da fuskarsa ɗauke da murmushi. Ministan kuɗi na lura da shi, don haka da sauri ya ɗan zungure shi, nan ya dawo daga duniyar tunanin da ya shiga. Ita ko ko ɗaga kai ba ta yi ba don ba ta son kallonsa, bare jin muryarsa. Abokansa kam sosai suka yaba kyan Zara, ga ta yarinya mai jini a jika, lallai abokinsa ya yi sa'a. Nan 'yan matan suka shiga gaida su cikin kwarkwasa suna amsawa, Aisha ma haka. Alhaji Sa'id magana ya yi wa ɗaya daga cikin escort ɗinsa, nan aka shiga ba wa 'yan matan dukkan kuɗi kowacce 30,000 a cikin ambulan. Murna kam ba a magana, nan suka tashi suka fita, matan sai godiya suke. Alhaji Sa'idu mutum ne mai kunya sosai, shi ya sa ma ya kai wa Zara magana kwata-kwata. Zara kam ta zo iya wuya jin kirarin da matan ke masa, shi da mutanensa, wanda daga ji ka san idonsu ya rufe a kan kuɗi suke yin hakan. Da sauri ta koma ɗaki, a lokacin wani leshi ne a jikinta ruwan zuma, an yi wa ɗinkin ƙaramar riga mai ɗan banzan tsadar gaske, kuka kawai take. Larai kuwa tura 'yan matan take a kan su je su yi musu rakiya har wajen shiga mota, kar Allah ya sa wani daga cikinsu ya ce yana so. Ai ko da sauri suka fita suna yauƙi, barin Hafsa da ke dama akwai ta da feleƙe. Wayar Aisha na hannun Hafsa, yayin da Aisha tuni dama ta bi Zara ɗaki, su kaɗai ne suke damuwarsu, da yake dama abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa. Aisha ta ce, "Haƙuri za ki yi Zara, an riga da an ɗaura sai dai mu yi haƙuri." Ɗankwalin kanta Zara ta cire ta haɗa hannayenta biyu a kan fuskarta tana kuka. Aisha ta ce, "Za ki sa ni kuka ni ma, don Allah ki yi shiru." Nan Aisha ta fara kuka, haka suka haɗu suna yi tare. Zara na jin kukan Aisha da sauri ta ce, "Na daina aminiyata, daga yau na daina kuka, shi ne zai yi kuka da har ya sake ya aure ni." Aisha ta ɗago kanta ta ce, "A'a, kar ki masa haka, wallahi da ganin mutumin nan kamili ne kuma yana son ki so na gaskiya, ban gano alamar wasa a fuskarsa ba." "Uhum," Zara ta ce kawai. "Ni ko ina wayarki ne?" in ji Zara. Aisha ta ce, "Af, tana gun Hafsa." Ɗan tsaki Zara ta yi ta ce, "Wallahi ki karɓo abarki tun wuri. Ba ki san halinta ba ne, tana iya cewa ba ta ganta ba. Kuma kin ga dole ki haƙura, in kina jin haka ma me da ɗan wani naka to Hafsa ce." Dariya Aisha ta yi ta ce, "Ki ƙyale ta, za ta dawo ne, ai sun fita raka baƙi ne." Tsaki Zara ta yi ta ce, "Ni dai wallahi ki je ki anso abarki." "To," Aisha ta ce tana murmushi ta share fuskarta, ta daɗa gyara ta don kar a ga alamun ta yi kuka. Zara ta ce, "Kin yi kyau sosai." Aisha ta yi murmushi ta ce, "Duk kyawuna ai kin fi ni haɗuwa." "Uhum kawai," Zara ta ce. Aisha ta fita waje. A waje ta iske su Hafsa da wasu samari da aka zo da su wajen ɗaurin auren. Cikin sanyin jiki ta ƙarasa wajen ƙafafuwanta har rawa suke, don ba ta saba keta maza ta wuce ba. Nasiru wanda tun da Aisha ta fito idonsa ke kanta ko ƙiftawa ba ya yi, sosai ta tafi da imaninsa. Kallonta kawai yake duba ga yadda take ɗare da jikinta, hakan ya nuna masa tarbiyyarta. Sanye take da wata arniyar shadda shi ma fara, komai nasa fari ne. Nasir chocolate ne, yana da kyau sosai, ɗa ne ga ministan ilimi, wanda yake karatu a Paris, saura rabin shekara kaɗai ya gama, yaro ne sosai, wanda ba zai wuce shekara 24 ba. Leɓensa ya ɗan shafa ya tunkari inda Aisha take. Tana zuwa ta ce, "Hafsa, da Allah ara min wayar zan yi kira ne." Hafsa ta ji daɗin maganar da ta yi saboda ba ta ce ta ba ta wayarta ba, don kar a gane ba tata ba ce. Miƙa mata ta yi kawai Aisha ta shige ciki. Ji ta yi kawai an sha gabanta.
Yayin da wani ƙamshi ya ziyarci ruhinta. Tana ɗagowa suka yi ido huɗu sai da gabanta ya faɗi, saboda bata taɓa ganin saurayi mai kyau kamar sa ba. Ya ce, "Ki yi haƙuri fa na baki tsoro ko?" Bata ce komai ba kuma har yanzu bata bar kallonsa ba. Ya ce, "Abu ɗaya za ki min don Allah, lambarki kawai nake so. Ita kaɗai ma ta ishe ni, ko zan samu?" Kanta ta sunkuyar ƙasa ta rasa me za ta ce masa. Ji ta yi yana lura da ita sosai, ya ji daɗin hakan. Dama mace mai kunya da tarbiyya yake nema. Kawai ji ta yi ya ɗago fuskarta suna haɗa ido ya kaɗa mata ido, gami da ɗaga mata gira ya ce, "Zan samu ko?" Wani iri ta ji a jikinta, da sauri ta hau karanto masa lambar. Yana kallon ta yana murmushi ya ciro wayarsa mai tsadar gaske. Ya ce, "Ok, ƙara maimaitawa ban ji ba." Yana sane ya mata hakan, ita ko cikin tsoro ta karanta masa ta yi ciki da gudu. Dariya ya shafi sajensa ya fita waje. Da gudu ta shigo ɗakin da Zara take wacce bacci ya ɗauke ta. Mai da numfashi kawai take a ranta tana cewa, dama 'ya'yan masu kuɗi ba su da kunya. Tuni suka ɗauki hanyar komawa gida, zuwa airport ɗin hawa jirgi. Nasir na manne jikin Dad ɗinsa, sai fara'a yake don shi yau ya ga matar aure. Minista ya ce, "Son, na ga kana cikin farin ciki." "Eh Dad, idan mun je gida zan gaya maka." Dad ya yi murmushi irin nasu na manya ya shafi kansa ya ce, "Ok." Kuloli aka shiga shigowa da su masu yawan gaske, wanda Larai ta ba da oda. Nan aka hau raba abinci har da su kaji soyayyu. Musayyid na zaune bayan mota ya sa earpiece idonsa rufe yana jin ƙira'ar Alƙur'ani mai girma, zuciyarsa na masa daɗi. Ji ya kawai ana taɓa shi an ce, "Yallaɓai, ai mun iso." Idonsa ya buɗe yana ƙarewa gun kallo. Da sauri securities suka buɗe ƙofa, suna sara masa, yana ɗaga masa hannu. Ko da aka buɗe gate sai suka yi minti 25 kafin su iso cikin gidan. Ƙafafuwansa ya zuro yana shaƙar iskar gidan, wacce take kaɗawa sassanya. Ya lumshe ido. Bag ɗinsa na hannun ɗaya daga cikin wanda suka kawo shi, ma'aikatan jirgin nan. Ya nufi ciki suka bi shi da sauri. Sai da suka wuce falo biyar sannan ya amshi jakar ya ƙara musu kuɗi, suka fita suna godiya. Kamar daga sama Momi ta hango shi ita da sauran mutane. Ai da sauri ta taso shi ma saurin yake. Dukkaninsu suna fara'a suna zuwa ta riƙe masa hannu tana dariya. Ta ce, "Saukar kenan ba ko waya?" Murmushi yake ya ce, "Dama kawai surprise zan miki. Da fatan na same ku lafiya." "A lafiya lau Musayyid yaron mama." Da yake haka take faɗa masa lokacin yana yaro. Dariya ya suka wuce ciki, sauran matan kuwa ya bi su yana gaida su, ciki kuwa har da ƙanwar ummansa. Kai tsaye ɓangarensa ya nufa da sauri, domin so yake ya je ya yi wanka. Tuni masu aiki suka shiga kawo masa kayan abinci kala-kala, suna jerawa a dining ɗin da ke ɓangarensa. Toilet ya shiga ya fara wanka abinsa. Wata 'yar yarinya ce ke ta rigima kan cewa ita lallai sai an fita shopping yanzu. Momi kuwa sai lallaɓa ta take tana cewa za su fita anjima. Ita kuwa bebin ta ƙi yin shiru. Momi ce ta ce, "Yi shiru yanzu Yaya Musayyid ya dawo, idan ya ci abinci sai ku fita tare ko?" To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.